Mu da fatan kuna biye da mu, ko in ce barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Wanda kafin mu tafi hutun, kuna tare da gidan talabijin ne na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke wato yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Hakanan za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na yanar gizo da YouTube, wato a Facebook Kaftan TV Hausa. To a yau muna tattaunawa ne akan maudu'in da ya shafi a muhimmanci da kuma tasirin aikace-aikacen jin kai ga al'umma, inda kuma muka gaito shugabar gidauniyar Sarauniya Charity Foundation domin tattaunawa da ita akan irin aikace-aikacen da take yadawa a Najeriya, musamman a arewaci. Hajiya, barkamu da dawa.
Barka ka dai, Baba Umar.
To a wannan cibiya ta Sarauniya tana a aikace-aikace da yawa kamar yadda kika fara mana shimfiɗa a baya. Kin yi maganar arewacin Najeriya, kusan duka waɗannan jihohi guda 19 aikace-aikacen kusan sa. Akwai kuma bayanan da muke gani a yanar gizo cewa ai kun ma tsallaka Najeriya. Shin ya gaskiyar lamarin yake?
To alhamdulillah, gaskiya ne. Sarauniya Charity Foundation ba Najeriya kaɗai muke aikace-aikacen mu ba. Mun haura misali zuwa Saudi Arabia, muna nan da ofis a Hindawiya, muna da ofis a India, kuma muna da shi a Dubai. Insha Allah.
Har da Dubai ma?
Har da Dubai.
Wanda za a ce ai kamar in aka yi maganar ƙasar Dubai, sai a ga kamar babu mabukata ma a ƙasar.
Eh, wato ba mun yi ne da 'yan ƙasan ba. Duk inda na yi ofis na yi ne da 'yan ƙasa ta Najeriya da 'yan Afirka. So in ka bibiya za ka ga cewa a ko'ina da muke yi muna yi ne don yara da kamar ƙasan waje dai mun fara kan yara ne da ake kai su makaranta a watsar. Don za mu kira shi watsarwa tunda za a bar su ba a biyan school fees, sannan ba a dawo da su ba. Ka gane, sai yaro ya je ya shiga wani irin yanayi. To a haka dai mukan dan mu taimaka.
To kamar irin safaran mutane ma yakan yi abinda a turanci akan ce human trafficking. Za a tafi wani lokaci da 'yan mata.
To kaga wannan hakkin gwamnati ne, amma sai dai in mun kalli irin hakan muna iya sanar da su. Amma yaran da suke
shan wahala ɗalibai kuka fi mai da hankali.
Gaskiya yawa, saboda kaga wannan shi an kai shi don ya karatu ne, sai kuma ya samu matsala. To bai dawo gida ba, bai yi karatu ba, kaga zai zama wani abu. To shine.
Sosai kuwa.
Haka ne.
To amma za a yi mamakin ƙasashe da kusa-kusa da mu da wannan ƙungiya bata, amma ta tsallaka har can. Me ya faru kika tsallaka?
To gaskiya ina samun kiraye-kiraye sosai daga Nijar ne, daga Cameroon, Ghana. Waɗansu ma ban san su ba, irin ba duka ma gaskiya ban san su ba, cewa su sun ga aikace-aikace na a social media program ɗina suna bibiya ga yana. So su ma akwai alƙawarruka da insha Allah za a je har da Morocco ma. Na sami kira daga zuwa Morocco.
To kuma duk ana da niyyar zuwa can ɗin?
Insha Allah.
To.
In dai taimako ne ko a ina za mu.
To Allah ya bada, Allah ko in ce Allah ya ƙara bada iko wajen wato tallafawa. To mu sake kallon dai a aikace-aikacen, mun taɓa ilimi da lafiya da kuma batun wannan rijiyoyi da ake. Sai kuma batun jari, na ga har wannan cibiya takan ba da jari ga wanda za su fara sana'a. Sannan kuma ga harkan marayu dai, duka mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
To dama kamar yadda na fara farko, akan abu uku muka kafa ƙungiyar: tallafawa marasa sana'a mata, da kuma ɓangaren kiwon lafiya, da kuma ɓangaren ilimi. To gaskiya muna raba jari, tun muna raba wa mata har ya zama mun zo mun sako matasa saboda mu rage maganar shaye-shaye. Idan kana da ɗan abin yi, ina ga zai ɗan keeping ɗinka busy. Sai kuma abin da idan muka ba da tallafin mukan ɗan bibiya mu gani ya kai aiki da shi. In kana da ƙwazo sai mu ƙara maka kan abin da muka ba da da. Amma muna ba da gaskiya. Don ina ganin mun ba mata sun kai 2,500 jari. Wasu daga ciki sun yi sama, sun wuce ma 'yan tunaninmu da za mu tsaya. Wasu kuma alhamdulillah sai ana yi ana bibiya.
To maza fa? Kawai mata Oh, ana ba maza
ake? Da maza da matasan. ma? Amma na maza gaskiya sai na duba record din, amma na mata na riƙe saboda mun fi ba mata.
To.
Eh, gaskiya kam.
To.
To wato idan ana maganar koyaushe ba da tallafi ga al'umma, farko ma tukum a waɗancan ɗauki da ake kaiwa na asibitoci, ta ya kuke tantance marasa lafiyan ma na gaskiya? Domin sau da yawa idan mutane suka ji ga wata ƙungiya mai taimakawa ko ga wani attajiri yana taimako, sai kowa ya yi ta neman takardu da dalilai da za a ce bai da lafiya. Ya kike bi wajen?
Hanya ɗaya ce Kwakwara muke bi, ita ce mu kama hanya mu je asibiti mu ga mara lafiya akan gado. Sannan kuma in ma ya zo gida ne, mu gan shi da rashin lafiya. To gaskiya hanyoyin da muke bi kenan.
To ba a kan takarda da za a kawo a ce wani bai da lafiya, ga ma bil asibiti kaza, sai kun bi shi asibitin an ga?
Eh, to gaskiya haka ne, don muna da waɗanda musamman don wannan ɓangaren suke ɗauka. Ni da kaina, in ka lura, in ka duba project ɗin da nake, ba inda zan yi ban je komin ƙauye. Wani ma muna sauka daga mota, mashin ma ba zai shiga ba, in taka da kafa in je in ga an yi aikin, don ina zuwa duk project ɗina ina zuwa. Eh, so saboda haka zuwa asibiti in bi mara lafiya in kai shi a yi mishi wani abu, to ni ba wani abu Nakan bi din.
ba wani abu ba ne.
Haka in ka ce min marayu, zan je in gani, in bi diddigi in ga, dan kaga muna da marayu 2,000 a ƙarƙashin mu. A ƙarƙashin mu suke ci suke sha. So kuma muna da wa'anda muke ciyarwa, wa'anda ba mu ajiye su ƙarƙashin mu ba, in mun samu mu ba su, in ba mu samu ba su yi haƙuri.
To amma waɗannan da suke ƙarƙashin ku, gidaje kuka yi na marayun kuka ajiye su, ko suna gaban iyayensu dai, amma duk nauyin su da yana kanku?
Gaskiya ba gidaje muka yi To ba gidaje muka yi muka ajiye su ba. A nauyin su na kanmu. Wasu kuma mun raba su da gidajensu, kaman ƙawaye na za su iya cewa na ɗauki nauyin biyu, na ɗauki nauyin uku, su zo su zauna da ni, ta haɗa da yaran ta sa a makaranta misali. Amma wanda suke ƙarƙashin ƙungiyan a gidan iyayensu suke, amma muna kulawa da su gaskiya.
To waɗannan marayu da za a ce watakila daga nazari in sun wuce su je firamare, in sun wuce su je sakandare, har jami'a kike ba su ilimi?
Eh, to gaskiya waɗanda muka kai jami'a marayu ba yawa. Mafi yawanci daga firamare ne zuwa sakandare. 'Yan firamare ma sun fi yawa. Saboda a lokacin da muka fara kai su makarantar ba jimawa can aka yi shekaru ba. So akwai watan da ya gabata na ba wa marayu 100 scholarship. Insha Allah daga matakin firamare zuwa sakandare in muna raye, in kuma Allah ya mana yadda muke so, har zuwa jami'a.
To
Insha Allah.
To amma kamar batun aure fa, su mata daga cikin marayun idan suka kai aure, kuna aurar da su ko kuwa ba ku kawo wannan matakin ba har kawo yanzu?
To ba marayun da suke ƙarƙashin mu ne muke aure muka aurar ba, amma duk inda maraya yake zai aure bai da gado, na ce a gaya min. Kuma muna yi.
Gado kawai?
Irin kayan ɗaki.
Ko har da Kayan ɗaki?
Saboda ai muna samun complaint an sa aure an ɗaga dan ubanta ya mutu. Ka gane?
Allah sarki,
Kamar last year an samu wajen 17, kuma duk an aurar da su cikin izinin Allah.
To
Muna da ma musamman wanda yake yin kayan ɗaki don wannan irin wannan yanayin, amma sai maraya gaskiya muke yi for now dai.
To shi ya kuke tantancewa? Saboda wancan kince za ku je asibitoci ku ga mutum a kwance, su waɗannan ya kuke ku gane cewa ba auren bogi ne aka shirya ba dan
To, kwamiti ɗin To kamar yadda na gaya ma, kowane state muna da wakilai, kuma wakilanmu kowane local government suna da misali, kuma akwai na unguwanni unguwanni. So ba wani abun wahala ba ne a tantance maraya.
To wannan ma ba shi da wani wahala sosai.
Gaskiya ne.
To sai kuma batun mun yi maganan scholarship ko na ba da tallafin karatu da waɗanda ba sa ƙarƙashin ku.
Gaskiya ne, muna badawa. Kamar ma na ma rage ma, kamar ƙasan waje yanzu da na gaya ma 'yan scholarship da ake kai su a watsa, to ba ma sai 'yan scholarship ba, ana samun akasi, mahaifi ya kai yarinya ko yaro sai ya rasu. Ka gane? Sai ta gama ba kuɗin karɓa, ba kuɗin da za ta gama biya, ba ta certificate ba. So muna ɗaukar nauyin wannan ma in mun ji, ka gane? So kamar marayu na gida kuma waɗanda ba sa ƙarƙashin mu, mukan iya biya musu school fees in mun sani. Ka gane? In mun sani an kawo mana, za mu biya. Amma kuma a cikin wannan tsarin ba marayu kaɗai nake yi ba, wanda bai da ƙarfi kuma ya mace. In dai ya mace ce, ina irin duk yanda zan yi in ga cewa an biya mata school fees din daidai iyawana, don bukatan da yawa yanzu sosai gaskiya.
Allah sarki.
Haka ne.
To a irin yanayin Wato yanda ƙasar mu take, musamman ƙasar Hausa ko mu ce yankin arewacin Najeriya, a matsayinki na mace, waɗanne irin ƙalubale wataƙila za kike fuskanta a wato wajen gudanar da waɗannan aikace-aikace, da kasancewar kin fito daga gidan sarauta a wataƙila?